Billahi minash shaitanir la'in. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wal abu wal jad lil ab yamdi tasarrufuhuma. Da mahaifi da kuma kaka na ɓangaren uba. Ko? Wanda ya haifi mahaifin mutum. Duk tasarrafin da suka yi zaunanne ne, ingantacce ne, ya inganta. Ma damal walad gaira rashid, matuƙar ɗan nasu wanda suka yi tasarrufi da dukiyar tashi ba rashid ba ne ba, ba shi da cikakken kamalul aqal. Ko da baligi ne ya zamanto gairar rashid, za su yi tasarrufi hukunci hukuncin mai sabi, za su yi tasarrufi da dukiyar shi.
Bambanci tsakanin Rashid da kuma Balig kenan.
Eh, da bambanci. Mutum zai zamanto baligi ne amma kuma ba rashid ba. Gashi ya kai shekarun balaga, ya ma balaga, amma kuma hankalin shi da shi da ɗan ƙaramin yaro ba su da bambanci.
Da na iya cewa dukkanin Rashid baligi ne, amma ba dukkanin baligi ba ne Rashid.
Eh, kusan haka, tunda cikin yara ba a samun rashid.
Ok, Rashid din na rai kamala hankali.
Eh, kamalul aqal. Ya zama wace irin nasaba ce kenan tsakanin su?
Al'umum wal khusus.
Kawai?
Mutlaq. Mutlaq.
Sant, mutlaq. Ma dama walad gaira rashid. Mai sai da ce gairar rashid hatta walau kana baligan, kaji? Ya ce ko da ɗan baligi ne wa gairu rashid, amma ba mai cikin hankali ba. Shi wato zai ta'arifin waye gairu rashid, ya ce huwa allazi la yatasarraf tasarrufan uqla'iyan fi amwali, shine wanda baya iya tasarrufi tasarrufi na masu hankali da dukiyar shi. Wannan abin ana sai shi ₦10, shi sai ba ₦50 ya siya, ba ruwan shi. Haka kamar yaro kenan. Yaro abin ₦1 in kace shi ₦20, shi ba ruwan sai baya.
Ko shi dai buƙatar shi.
Shi kuma buƙatar shi da yawwa.
Wa na'am.
To shi ma wannan ba iya tasarrufi na hankali a cikin dukiyar shi. Masalan misali, yashtari bi alf ma yusawi mi'a, abin da yake daidai da mi'a sai shi ne sai ya siya da 1000 dinari 100, shi sai ba da dinari 1000. Kaga wannan lalle ba shi cikin hankali. Wa yabi bi mi'ati ma yusawi bi alf, abinda kuma ake sai da shi 1000 zai iya sai da shi me? Zai iya sai da shi 100. Bisbutul buluk war rushd, menene yake cewa?
Ma'an.
Ma'an. Wato ana son sai hankali da balaga sun haɗu lokaci guda sannan yaro ya zama mustaqim. Wa tanqatu wilayatuhuma, wilayar wa'annan guda biyun da ab da kuma aljad li abbi tana yankewa, tana karewa yaushe? Bisbutil bulug war rushd, sanda yaro ya zamanto baligi kuma rashid.
Ma'an.
A lokaci guda baligi ne sannan kuma rashid. Amma in ya zamanto rashid gairu balig, har yanzu yana ƙarshen me wilayansu.
Baligi.
In ya zamanto rashid, ya ke cewa gairu balig, shi ma ya zamanto mai rashin tasarrufinsu. Dole sai ya haɗa guda biyu, na farko balig kuma rashid. Wa yajuzu lahuma, muhaqqiq rahmatullahi alayhi ya halatta gare su suwa?
Al'ab wal
Al'ab wal jad li ab, ya halatta gare su an ya tawalliya ɗarfayyal akad, su jibinci dukkanin ɓangarorin akadi din. Wato uba zai zamanto shine bayu kuma shine mai mushtari a lokaci guda, zai yi kubuli kuma ya ijab da kubul duka. Fa yajuzu an yabi'a an waladihi min gairihi, zai iya sayarwa a madadin ɗansa daga wajen wa? Daga wajen wani.
Wani.
Kaga ya zamanto ya zama a yanzu shine mai mushtari, ya siya ne, ya sayar wa ɗansa daga wajen wani, a madadin ɗansa ya siya daga ni ya siya. Fa in auqa wa an nafsihi min waladihi, sannan zai iya sai wa kanshi daga ɗan nasa. Wannan abin na ɗansa ne kuma shine yake so ya siya, to kuma dama shine waliyin me ɗan, sai ya siya kuma daga ya saya.
Ɗan.
Yanzu kaga shine a muƙabilin mushtari kuma shine ba'i'u a madadin me? A madadin ɗansa. Wa an waladihi min nafsi, Sannan zai iya saiwa ɗan shi daga wurinsa. Nasa ne yake so ya siyar, maimakon ya sayarwa wani bare sai ce bari ya saiwa mai ɗansa. Kaga anan kuma ya koma shine bayu, dan kuma shine mai mushtari, amma duka shine zai tsaya a makamin shine ɗarfayal aka ɗin.
Ɗan shine Shine zai ijab da qabul.
Yawa, duka ba mutane ne guda biyu ba. Wadih?
Na'am.
Wal wakil, shi kuma wakili, yamdi tasarrufuhu alal muwakkil, ana tabbatar da tasarrufin shi ne akan wanda ya wakilta shi, muwakkil din wanda ya wakilta shi. Ma damal muwakkil hayyan ja'izat tasarruf, matuƙar shi wanda ya wakilta shi din yana raye bai mutu ba, sannan kuma yana da damar yin tasarrufi da dukiyar shi, ba ya zamanto shi ma mahajur ba ne ba. Na baka wakilci kuma sai zamanto ni ma an man hajari, to yanzu kaga ni kaina bana damar tasarrufi da shi, ballantana kai wakili.
Na wani. Eh.
To ya zamanto yana da damar yin tasarrufi, ja'izar tasarruf kenan, sannan kuma hayi bai mutu ba, domin in muwakkil ya mutu to wikala ta mi ta ƙare. Da haka mai samati sai da ce ja'izar tasarruf fa in mata aw hajara alaihi li safhin aw falasin batalatil wikala. Ya zamanto yana mi inda zai mutu ko kuma a yi mishi hajar, riƙe dukiyan shi saboda safhin, kasancewar shi mai suke cewa da Hausa wawa, gabanta, ka san wannan Hausar, Ahmad? Amma dai ba Hausa kuma ce ba.
Eh, ana faɗa wa can nan.
Me yake nufi?
Cewa ake ga
A baka sani ma da sunan.
A'a.
A tambayar shi so yake ji.
Ah.
Kwan kasa shi ake so a yi.
Gaba shine wanda ya kama
Falas.
A aw falas, wanda ba shi yawa yawa. Idan ba shi ya maka yawa, ya maka yawa, ka zama muflis, ka zama fallasashe. A Hausa me ake nufi da fallasashe?
Wanda asirinsa ba.
Malam Ibrahim, kana tare da mu?
Kwarai kuwa.
Ko kana tunanin ƙarin shekara guda? Dan kai yanzu sai a hankali kuma. Muflis shine wanda ne ya ci bashi, ya ci bashi har ya kasa biya. To shi ma ana hajarin mai dukiyan shi. Sai a hana shi tasarrufi da dukiyar shi har sai mai an yi tasdidin diyun, an biya basussukan da suke wuyan shi. An gane? Ya ce to in aka samu wannan batalatul wikala, wikala ta ɓaci. In aka samu ya zama to mahajur ne ko kuma tuwafiya, ya rasu. Muhaqqiq ya ce wa hal ya juzu an yatawalla ɗarfayyal aqad, shin shi ma wakili zai iya jibintan ijab da qabul kamar yadda muka ce uba da kaka ta ɓangaren uba zai iya ya zama shine ba'i'u shine mushtari fi nafsul waqt? An gane? Kila wasu malaman suka ce na'am, zai iya. Wakilo suka ce la, ba zai iya ba. Wakilo suka ce in alimal muwakkal jaza, idan da sanin wanda ya wakilta shi, wanda yake wakilta din, shikenan. An gane? Zai iya yi. Shine sai ya ci tafil akar bi an yabi'a an muwakkil li nafsihi aw bil aks, kamar ya saiwa, ya siya daga wajen wanda yake wakilta sai wa kansa, ko ya saiwa kansa nashi ne sai wa wanda yake wakilta, kamar yadda muka faɗa a uba.
Uba na.
Wa huwa al-ashba, muhaqqiq ya ce kuma wannan shine mafi kyawu, idan da sanin ni na wakilta ka da kuma sani na cewa zaka saya min, shikenan.
No.
An samu ijaza, ijaza ta kore komai. Fa in auqa'a qabla ilamuhu waqafa alal ijaza, amma da zai yi fa kafin ya sanar da shi, ba mun ce zai iya yi ba amma da sanin me?
Ne wanda ya
Wanda ya wakilta shi. To da zai yi kuma kafin ya sanar da shi fa, kafin ya sani, Ya zama bai fuduli, ahsant.
Ya zama bai'ul fuduli. Sai ya yarda.
Yanzu za a jira mai ijazar muwakkil, in ya bada ijaza shikenan. Shine fa in auqa albay qabla ilamul muwakkil waqafa sihhatul bay alal ijazatil muwakkil. Me sai da yake cewa yace qabla ilami ay qabla ikbaril muwakkil bi annahu yabi'ahu li nafsihi aw yashtarihi li nafsihi, kafin ya sanar da wanda yake wakilta cewa wannan abin fa da ka bani wakilci ni zan sai wa kaina. An gane? Kafin wannan lokaci.
Mun gama da wakil. Sai wal wasiyu, wasifa la yamdi tasarrufuhu illa ba'dal wafat. Wanda mun ci shine bambancin wakili da me? Wasiyi. Shi kuma tasarrufin shi baya tabbatuwa, baya inganta sai me? Sai bayan mutuwa. Shi wannan sai da rayuwa, wannan kuma sai bayan me? An mutu. Illa ba'dal wafat. Wa taraddud fi tawallihi li darfayil aqd. Sannan akwai taraddudi akan cewa zai iya yi darfayil aqd shi ma, kamar yadda muka ce ab zai ko jad li ab, kamar yadda muka kawo aqwal akan wakil cewa zai iya yi sai dai da sharaɗi. To shi ma wasiyi zai iya yin wannan, zai iya jibantar darfayil aqd. Shine wa taraddud fi tawallihi. Wannan hidin da mirin waye?
Shi wasi.
Wasi ko musi?
Wanda aka yi mai wasiki.
Wanda aka ma wasi
Wanda ya karɓi wasicin.
Tawallihi.
Wanda aka yi
Wanda ya mutu.
Wanda ya mutu mai wasiya, wanda ya wasiya.
Shi wanda ya mutu ya za a
Wurin wakiltar shi. To ai shi za a wakilta.
Wanda wasiya take hannun
Wanda ya karɓi wasicin, wanda aka ba wasi.
Iktalafal ulama.
Ya gane abu amma dai sun samu tashwishi.
Ko ka gane wani ba?
Malamai sun samu An samu saɓani.
Gane wa gane.
Aha, Ibrahim, me kace?
Alwasi.
Wasi.
Eh.
Addamir ya uli ila wasi. Jayyid. Mujahid.
Na'am.
Anta ma'ahu?
Na'am, da wasi.
Abubakar.
Wasi.
Ahmad.
Wasi.
Ba fa takali ba takalidi kake ba.
Wanda wasi.
To ya kai zama wasi?
Me yasa ya to?
Ga mun ya kai zama wasi.
To an kan ce.
Takalidi kai, babu dalili. Malam Ibrahim.
Ah, wasi.
Wasi. Malam Sunusi.
Damir yana zai koma zuwa ga wasi din.
Wasi.
Ha?
Wasi.
Eh, me yasa? Malam Ibrahim, me yasa zai kuma wuri?
Saboda kanshi ake magana cewa yayi alwasi la yamdi tasarrufihi illa ba'da alwafat.
Jayyid.
Ba za shi wasi tasarrufin shi ba zai gudana ba har sai wanda yayi wasiya ya mutu.
Ya wasiya.
Sai ce wa taraddud fi tawallihi. Har yanzu dai yana magana kan shi wasi.
Hai, zamirin ya uli ilal wasi.
Darfayil aqd.
Ahsantum. Akwai taraddudi dangane da wa ya jibinci darfayal aqad. Kal wakil, kamar yadda muka faɗa akan wakil cewa zai iya yi amma da sharaɗin me?
Wakil.
Wasu suka ce mutlaq, wasu suka ce ba zai yi ba, kuma suka ce da sharaɗi. Magana uku muke da shi. An gane?
Wakila.
Wakila ya juzu an yuqawwam ala nafsihi. Kafin nan mai sai da ce tawalli darfayil aqad. Yace falau ausa Zaid la Amrun. Da Zaid zai baro sun cewa Amru. Zaid ya barowa?
Amr.
Ya barwa Amru wasiya. Yanzu Zaidu shine me? Shine musi. Amr shine me? Shine wasi. Me bar mishi wasici? An yabi a darahu, akan cewa ya sai da gidan shi. Wa yufarriqahu fil khairat, ya rarraba kuɗin ayyukan alkhairi, gina rijiya, taimako da duk wani abu dai na alkhairi. Wannan wasicin ya bar mishi. Fa hal yasuhu lil wasi an yabi a hali nafsihi? Shin zai iya yanzu shi wannan wasi din zai iya sai da gidan ga kansa? An gane?
Na'am.
Kaga ya zama shine ijab da qabul din da muka darfayar aka din da muka ba da misalsali.
Na'am.
Zai iya yin haka lil wasi an yabi'aha, ay an yabi ad-dar li nafsihi. An gane? Kila na'am, wasu suka ce eh. Wakila wasu kuma suka ce la. Wakila wasu suka ce iza kana ajazal musi an yabi'aha li nafsihi sahha. Kenan ya zama kal wakili. Idan musi ya ba da ijaza cewa zai iya, wato gashi in na mutu ka sai da gidan nan, ko kuma kai na kake so zaka iya siya. Ka kenan ya bashi ijazar me?
Ijaza.
Ya bashi ijazar siya, sai dai in an siyar ga yadda za a yi da kuɗin.
To ko da ijaza mutlaka ce, ya ce ga gida nan ka saida ma duk wanda ya dace misali. Zai iya sayan ma kanshi bayan wafatin shi?
Eh, a nan ne yake da iskal in ijazar mutlaka ce, saboda bai ayyana shi ba.
Bai ayyana shi ba, ta yi duk wanda ya dace.
To amma shi ma ai yana cikin dimnin mutane. Kuma an ya fidda shi ba.
To ai kuma kaman can baya ma akwai wani magana da aka kawo na cewa kamar misali a ce ga kuɗi ka raba ma ɗalibai.
Shi ai wasiyi ne.
To mutum ya ga shi ma ya shiga cikin ɗalibi. Idan ɗaliban aka raba masa dubu dubu, to shi ma zai ɗauki dubu.
Eh, haka ne.
Matsalai kawai shine in ya ɗauki kamar 2,000 ya ba sauran dubu dubu. Shi ne ba.
Eh, in ya shiga cikin dimnin wanda aka ce bawa yana cikin jinsin, shi ma zai iya mai zai iya rabauta da wannan in babu kare da ta kore shi.
Ya ba. Na'am. To amma ina ganin nan wuraren kamar matsalai shine idan zai saida ma kanshi ta yi kila ya san kai.
Amma shi dai bai kaɗan ya
Shine kila suka ce taraddud. Amma da a ce za a kawo dillalai su ce sun yi ma wannan wurin kuɗi kaza, sai ya ɗauko ya ba da. Saboda ta yi kila in zai saida ma kanshi idan 100,000 za a saida gidan, ya ce zai ba da 70. Tunda shi zai saida ma kanshi.
Ƙwarai kuwa.
Ta yi kila ihtimali ne.
A dai kulla hal mai samati sai da ce sai da cewa yayi fa hal yasihu lil wasi an yabi a halin nafsihi?
Eh.
Qila na'am, maganan farko, wa qila la, magana ta biyu, wa qila, magana ta uku. Idza kana ajazal musi, idan musi ya ba da ijazar an yabi a hali nafsihi.
Musi. Na'am.
To dole ka tsaya a nan tunda fatawa ce.
Eh, haka ne.
Shi sai cewa sai in musi ya ba da ijazar ya sayi wa kansa, ba ijaza mutlaka ba.
Mutlaka ba.
Yace wa amma fa illa wa illa fala.
Wa illa fala.
In bai ba da ijazan cewa kai ma zaka iya siya ba, to bai halatta kuma shi yanzu ya siya wa kansa ba.
Mutum ya saya.
An gane?
Na'am.
Kada mu kiyasi da wancan hukunci.
Sai dai
Eh.
misali sai dai wani in ya siya, sai dai wani in ya siya da wani, to in yana so kuma ya zai
So.
Ai wannan kuma wadi
Ya riga ya
Wannan kuma
ya riga ya
saida.
hukunci ya sauke wasicin shi.
siyar yanzu, ya baya wa baya ya gama aikinsa, sai kuma ya ga yana da buƙata ya je ya siya a wajen mamallakin shi.
Wannan daban.
Wannan da
To in dai dama an yi ne domin a guje wannan iskalin ɗin fa.
ai wani guje wani iskali.
Sai waye sai da wani.
Kamar dama ba zai ke siyo kanshi ba, sai ya suka haɗa baki da wani ya ce zan siya mai.
To ai kaji kai ma kace aka haɗa baki kuma ai haramci ya shigo.
Ya haɗa baki, ka ce haɗa baki.
Sai dai an yi waye.
An sauka daga layi kuma. An shiga algus kuma cuta ta shigo, haɗin baki.
Munafunci ya shigo.
Wabe?
Na'am.
Wakila ya juzu an yuqawwam ala nafsihi, sai dai ce ya halatta zai iya me? Zai iya yi wa shi da kanshi ya mishi farashi. Yi farashi da me? Ya yi wa kanshi kima da kanshi ya siya. Wa an yaktarid idza kana maliyan, kuma zai iya ranta idan ya kasance dukiya ne. Me sai da ya ce? Ay yuqawwamu dar, sai a wal aiwa wato wani ne kawo maganan dillalai?
Gidan kuɗi. Eh.
Wasu su zo su yi mishi farashi, sai wannan gidan za a sai da shi, ba zai ce masu shi zai siya ba fa. In aka yi mishi kuɗi sai a shi kuma sai ya biya. An gane?
Na'am.
An yi qawwama dar wa yashtariha li nafsi, sai ya sayo kanshi. Yanzu ya halatta in an riga an mishi kima, saboda yanzu ai ba ɗarfayyar akad ba ne ba, yanzu ba shi ya sayo kansa ba, yanzu wasu ne suka kamar wasu riga sun ce ga kuɗin shi, sun zama shine a muƙabalin me, a muƙabalin bayi, yanzu kuma shine mushtari.
Kuɗi. Na'am. Na'am.
Dama abin da muka ce ba zai yi ba shine zama to shine me, shine mai ijab, shine mai kabul, shine mai cewa an siyar kaza na siya.
Shi ne zai ijab, shi zai kabul.
To yanzu kuma ba shi ba ne, a an yi takawimi ne.
Na'am.
Shi kuma sai ya ce me ya siya, da haka ya yi tawallin me ɗarful aqad ne kawai.
Eh, shi ɗarf ɗaya ya ɗauka.
Eh, ɗarf ɗaya ya ɗauka. Hal ɗin da sai ya kawo kenan. Wa an yaktari da iza kana maliyan, sannan zai iya ranta a cikin kuɗin idan ya kasance maliyan, in ya kasance shi mai kuɗi ne, wato yana damar da zai iya biya. Ganiyan mawadaci ne, kila kuɗin shi ne ba su fito ba, yanzu wannan kuɗin zai iya ranta kafin kuɗin su zo sai me, sai ya tasdid, babu laifi. Wa an yaktar da min malil mayyit, zai iya ranta daga dukiyar mamacin iza kana maliyan ai ganiyan fi istida'ati, ai mawadaci ne yana da istida'ati raddul qard inda alhaja. Duk sanda ake da buƙatar za a amfani da wannan dukiyar mamacin yana damar da zai mayar, to zai iya mai shari'a ta halatta mishi ya ranta.
Sai mai
Wadai?
Na'am.
Wa amma al-hakim wa amini, amma hakimin shar'i da kuma amintaccensa, amininsa, fala yaliyani illa alal mahjur alai, ba su da walici face akan mai mahjur, wanda aka yi wa hajar.
Mahajur.
Me yasa aka yi mishi hajari? Lisagarin, saboda yarinta, au safahin, saboda safhanci, au falasin, ko saboda falas, au hukmin ala ga'ib, ko kuma an yi mishi hukuncin wanda baya nan, batacce, ga'ib, wanda aka nema aka rasa. Duka wane ne waliyin su? Hakimin shar'i.
To wane ne aminin shi?
Aminu wanda ya wakilta, wakilinsa. Hakimin shari'i yanzu wakilta ce, kai ne amini na akan kaza, ka kula da kaza. Fala yaliyani ay la wilayata lahuma. Al mahjur alai sai ya ce ka sagir was safi wal falas wal mufallis wal ga'ib. Haula al arba, wayannan mutane hudun, lil hakimin shar'i, shi hakimin shar'i, wa na'ibihi, da na'ibinsa, shine wancan amini din da muhakkik ya kawo. Alwilayatu ala amwali, suna da wilaya akan dukiyarsu. Wayannan guda hudun duka, hakimin shar'i da na'ibinsa, suna da wilaya akan tasarrufin dukiyarsu. Wa ammal majnun, amma wanda yake mahaukaci fa, warrik, ko bawa, wal marid maradil maut, ko wanda yake rashin lafiya, rashin lafiya kuma ta mutuwa, fala wilayatu lahuma ala amwali. Hakimin shar'i da na'ibinsa ba su da wilaya akan su, akan mahaukaci ko akan bawa ko akan mara lafiya. Me yasa?
Za su iya warke. Misali, shi bawa zai iya samu ya zama mai ‘yanci, mara zai iya warke, shi ma mara hankali zai iya zama mai hankali.
Ita shi ma can ai mufallis shi ma zai iya zama mai yanci in ya biya bashi, ba shi kenan zama mai yanci ba? Me yasa aka bashi walici?
Shi shi
Wane ne Rick ɗin nan?
Na?
Shi bawa ai yana ƙarƙashin kulawar shugaban mai gidan shi.
Bawa.
Shi bawa ai kamar yana ƙarƙashin kulawar mai gidan shi ko?
Eh, ina ƙarshen kulawar wa ubangijinsa.
Uban, eh.
Eh, to shi kuma ƙaramin yaro fa?
Shi ma yana kula baban shi.
Shi dama bai da tasarrufi da
Shi ƙarƙashin wa kulawa yake?
Iyayen shi.
Iyayen shi.
To me kuma sa kuma aka ba hakimin shari'a da walici akan shi? Me bambancin su?
A cewa aka yi bai da wilaya a kansu su Majnun da
Akan wanne?
Da bawa da mai rashin lafiyar mutuwa.
da bawa da mara lafiya.
Eh, bawa me yasa aka ce bai da walici akan shi?
Saboda yana da ubangida.
Shi yana da Ubangiji.
Eh.
To ai an ce yana da wilaya akan yaro. Shi hakimin shari'a, ko ba haka ba? Shi kuma yaron a ƙarƙashin wake shi bai da ba shi da uba?
Iyaye.
Yana da shi, sannan su ma iyayen suna ƙarƙashin hakimin shari'a.
Hakimin shari'a.
A idan su iyayen
To sun haka ne, nan ma kuma ai shi ma ubangijin bawan shi ma yana ƙarƙashin wa?
Hakimin shari'a.
Yana ƙarƙashin hakimin shari'a. Malam Ibrahim.
Wannan yaron ma.
Shi yaron dama shi na ƙarƙashin iyayen shi.
Wannan yaron. Yaron da bai ƙarƙashin iyayen shi.
Yana ƙarƙashin wa?
Yaron da kawai ya bai da
Ya ɓata, an tsince shi ga'ib.
Ahsantum.
kawai saboda ai yaron da ke ƙarƙashin iyayen shi.
Ahsantum. Ahsantum. Shi nake so ku gano. Wannan yaron da aka ce sagar, wanda ba shi da me? Ba shi da kowa. Amma in yana da kowa, yaron hakimin shari'i da shi. Yana ƙarƙashin mahaifinsa, su ne a haƙƙu, uba ko kaka. Duk da bai kawo ba. Wato yaron da ya zamanto ba shi da majibinci, ba uba, ba uban wakili, ba wasiyi a kan shi. Shi sa ƙa'ida take cewa mai hakimin shari'i waliyu man la waliya la. Shi waliyi ne na me? Duk wanda ba shi da waliyi. Amma in ya zamanto ƙaramin yaro a gaban mahaifinsa yake, shi kenan wilayarsa tana hannun me? Tana hannun iyayensa.
Wanda ake cewa Allah gatan mara gata. Wanda ake cewa Allah ne gatan mara gata.
Shi kuma mai gatan waye gatansa?
Shi ma gatan Allah ne, amma dai wannan wani misali ne kawai.
Inda yake zamantowa mahjur in falas ne. Yaron ne ya ci bashi, ya ci bashi, to yanzu ba iyaye ba ne za su yi hajar nan. Saboda wannan kuma ya koma wajen hukunci, zartar da hukunci kuma akai baya hannun me? Baya hannun iyaye. Idan ya kasance mahjurun li ajlil falas, bashi ne ya ci.
Ya tara akan shi har aka kasa biya. To yanzu hakimin shari'i shi ke da haƙƙin ya riƙe dukiyar. Eh, hajarin dukiyarsa, ba wai iyayensa ba kuma yanzu.
Bashin shi hakimin shari'in zai biya bashin?
La'a, shi su yanzu madiyunan masu bin yaron bashi wajen wa su kai ƙara, wajen iyayensu ko wajen hakimin shari'i?
Hakimin shari'i.
Hakimin shari'i. Sun suka kawo ƙara, shaida ta tabbata, shi zai me? Shi zai hajarin dukiyarsa. Ya ce yanzu dukiyarsa ba mai tasarrufi da ita daga shi hakimin shari'i ɗin sai kuma wanda ya ga dama ya wakilta. Hatta iyayensa ba su da dama su yi tasarrufi da ita sai da izinin hakimin shari'i. An gane? Ai gani a ina muke ne? Fala wilayatu lahum ala amwalihim.
Wa amma al-majnun fi kan ƙasa. رقم العاشر.
المهجور عليه كالصغير والصبي والمفلس والغائب هؤلاء الأربعة للحاكم الشرعي ونائبه الولاية على أموالهم. وأما المجنون والريق والمريض بمرض الموت فلا ولاية لهما على أموالهم. Waɗannan guda uku, majnuni da bawa da kuma mai rashin lafiya, rashin lafiyar da ake ganin ba zai tashi ba, hakimin shari'i da na'ibinsa ba su da me? Ba su da walici akan dukiyoyinsu. Wa an yakuna al-mushtari musliman, shar'i na gaba, ya kasance mushtari din musliman ne, mai siya din ya zamanto mai musulmi. Izabta'a abdan musliman, idan ya sai bawa musulmi, idza ishtara abdan musliman, bawa ya saiwa, ya sai musulmi, shi bawa ne amma Allah ya bashi kuɗi sai me?
Musulmi.
Sai musulmi. Wakila wasu malaman suka ce ya juzu, hakan ya halatta, walau kana kafiran, ko da ku shi wanda ya siya ɗin Kafiri ne, wato ko da
Kafiri.
Bawa musulmi ya sai kafiri.
Ko da kafiri ne ya sai ya sai shi musulmi.
Bawa
Sai dai wa yujbar ala bai'ihi min muslim, sai dai yanzu dole ne a tilasta shi sai ya sai da shi zuwa gawa musulmi. Wal awwalu ashba, maganar farko kuma ita ce ta me, ita ce tafi kyau, na cewa kullum sharaɗin mu sai ya kasance musulmi. Da aka ba wa musulmi bai kamata a sayar wanda ba musulmi ba. In ku ya siya din ma, to kuma yanzu kuma dole ne me, dole a siya, tilasta shi sayarwa da musulmi. Sai dai ce izabta abda muslim liqaulihi ta'ala walai yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila.